أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamuranmu. Alhamdulillahi, kwana biyu kun ji mu shiru. Lallai haka yana faruwa sakamakon wasu ayyuka da kuma uzurruka na rayuwa insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi, yau mun zo muku da mallaka. Wannan mallaka ce don ka mutum, budurwa ko mata ko waye ma za a iya yi wa. Yadda ake sirrin, kamar yadda kuka gani nan ana rubutawa ne gaba ɗaya. Duk inda aka buɗa za ka sa sunanka a sama, wanda za ka mallaka a ƙasa. Idan mace ce za ki sa sunanki a sama, wanda za ki mallaka a ƙasa. To haka ake yi sai an rubuta ƙafa tara. Idan aka gama rubuta sai a samu hatiful qalbi. Hatiful qalbi sai a zuba a cikin wannan rubutu, sai a miƙe tsaye, sai a shanye shi a tsaye. A yi bismillah a shanye a tsaye. To haka ake aikin tsawon kwana 9. Insha Allahu ko waye aka yi ma wannan za a mallake shi. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Amma a tabbata an samu haɗin na haƙiƙa. Hatiful qalbi. Hatiful qalbi. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.